So ga masoyan juna, zama na lumana ni da ke mazauna tare.
Zama na amana aka so ga masoyan juna. Zama na lumana ni da kai mu zauna tare.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Abokin Miji na wallafar Aisha Muhammad Altu. Wani mummunan faɗuwa gabanta yayi, ta ja da baya tana ƙara gimtse fuskarta ta ce, "Amma ai ka san baya nan ko? Da sai ka zauna a gidanka ka jira shi har zuwa lokacin da zai dawo garin, sannan sai ka zo. Amma ni yanzu ban ga amfanin zuwanka ba tunda ba kiranka na yi ka zo ba." Sake gyara zaman saye sosai yana duban ta kafin ya ce, "To aikin san babu yadda za a yi a ce amini na yayi tafiya wani gari ya bar min iyalinsa a hannuna ya ce in kular masa da ita amma in gaza. Saboda haka kin san dole ne in zage gurin baki kulawar da ta kamata kamar yadda amini na ya faɗa, tunda yanzu a ƙarƙashi na kike. Don haka ba zan iya barin ki ki zauna a cikin kaɗaici ba. Ya zama dole na dinga kulawa da ke, na kuma dinga zuwa ko da yaushe ina ɗebe miki kewa har zuwa lokacin da zai dawo." Taɓe bakinta ta yi ta ɗauke kai gefe tana faɗin, "To ai yanzu dai gani ka ganni cikin kwanciyar hankali ko? Don haka sai ka tashi ka yi tafiyarka, an gode da kulawa." Jinjina kansa kawai yayi ba tare da ya ce mata komai ba, ya zuba mata idanu ya shiga ƙare mata kallo sama da ƙasa. Yana sakin wani malalacin murmushi kafin ya miƙe lokaci ɗaya yana faɗin, "Sosai kuwa na ganki lafiya lau a cikin kyakkyawan yanayi, kuma zan gaya masa insha Allahu. Bari in je sai na dawo an jima, ko akwai abin da kike buƙata in shigo miki da shi ne?" Saurin dakatar da shi ta da cewa, "A'a, ni kan bana buƙatar komai daga gurinka, kuma ka sha zamanka, na gode." Daga kafaɗarsa ya yi lokaci ɗaya yana murmushi ya ce, "To ai shi kenan, amma duk da haka dai na san abin da zan shigo miki da shi, sai na dawo." Ya faɗi hakan ba tare da ya jira cewar ta ba, ya sa kai ya fice daga falon. Bin bayansa ta yi da wata uwar harara kafin ta ja tsaki lokaci ɗaya ta koma ta zauna akan kujerar da ta tashi ta ci gaba da kallonta. Har ƙarfe 3 na yamma tana nan zaune a falon tana kallo kafin ta tashi ta shiga bedroom ɗinsu ta ɗauko wayarta da nufin ta ƙara kiran Faruk ta ji ko zai ɗauka. Sai ganin tarin miss calls ɗinsa ta yi rututa akan wayar, haka yasa da rawar jiki ta shiga ƙoƙarin neman layinsa. Daidai lokacin ya fito daga wanka kenan yana ƙoƙarin saka kaya, kiran nata ya shigo. Da azama ya ɗauka yana sauke ajiyar zuciya ya ce, "Haba mana habibti na, wallahi gaba ɗaya kin tsinka min zuciya, gaba na sai faɗuwa yake yi. Na ɗauka wani abin ne ya same ki, duk na kasa sukuni. Ji nake yi kamar na zama tsuntsu kawai ki ganna a Kaduna. Amma da na tuna akwai Muhsin a kusa da ke wanda zai iya baki dukkan kulawa da ta dace kamar yadda ni zan baki, sai hankali na kuma ya kwanta. Shine na kira shi na ce ya je ya duba minki. Ina fata dai ya zo kuma komai lafiya ko?" Shiru Fa'iza ta yi kawai tana sauraron sa, ta kasa ce masa komai don bata san ma me za ta ce masa ba, saboda Allah ya sani ta tsani Muhsin ɗin nan, ba ta ƙaunar ta je na danganta ta da shi, amma shi ya kasa ganewa ko magana ce suke yi a tsakaninsu dole sai ya sako shi a ciki. Abin na bala'in bakanta ranta. Bata ƙara tsinkewa da al'amarin na Faruk ba sai ta ji ya sake jefo mata tambayar da ta faɗar mata da gaba a lokaci ɗaya. Ta ji zufa na ƙara tsatsafo mata a ranta, ta ce, "Anya kuwa Faruk mijin ƙwarai ne? Wannan wani irin miji ne haka ta aura?" Kasa ba shi amsa ta yi kawai ta yi shiru. Daga can ɓangaren ko Faruk da ke sauraron ta ya ji shiru ya sake cewa, "Habibti, na ji kin yi shiru, ko kuna tare da Muhsin ɗin ne? Dan na kira shi bai ɗauka ba." Ɗaure fuska ta yi ta mau kamar yana ganin ta ce, "Wannan wace irin magana ce haka ke yi habibi? Wani irin muna tare da Muhsin kuma sai ka ce wani mijina?" Yar dariya yayi wacce har sai da ta jiyo sautinta a kunnenta kana ya ce, "Amma ai aminin mijinki ne shi ko? Kuma wanda mijinki ya yarda da shi ya aminta da shi har ya iya bar masa amanar ki dan ya kula da ki. Dan na san komai kike so kike da buƙata, Muhsin ba zai ki miki shi ba, ko menene shi kuwa. Dan haka ni a gani na dan na ce ko kuna tare ne ai ba abin faɗa ba ne ko? Tunda dai ni ne da kaina na amince masa, in dai har yana da buƙatar wani abu a cikin gidana ko menene shi to ya shiga ya ɗauka, ban masa shamaki da ko'ina a cikin gidana ba. Haka kuma komai da na mallaka in dai nawa ne to ikonsa ne shi ma, saboda ba ni da wani amini makusanci irinsa." Lokaci guda Fa'iza ta ji wani mugun bakin ciki ya tarnike ta, ta rintsa idanuwanta cike da takaici ta ce, "Ba aibu ba ne Faruk dan ka faɗi haka, amma bana tare da Muhsin, ni kaɗai ce." Da sauri ya katse ta da faɗin, "Oh habibti, sorry please, dan Allah ki yi haƙuri, yanzu zan kira Muhsin ya zo ya taya ki hira ko ya turo matarsa Jamila ta taya ki zama, saboda gaskiya bana so ki zauna ke kaɗai. Na san kaɗaici dole zai dame ki." Bai jira cewar ta ba, kawai ya yanke wayar ya shiga neman layin Muhsin ɗin. Ita ma Fa'izan a nata ɓangaren hakan ne ya kasance.
Domin yana katse wayar ta sake dialing nambarsa don ta ce masa ya bar shi, ba sai ya kira kowa ya zo ya taya ta zama ba. Amma sai ta ji shi akan waya, alamar yana waya ne, kuma ta tabbatar wa kanta da Muhsin din ne yake wayar. Yankewa ta yi ta sake gwadawa, amma ta ji still yana kan waya. Haƙura kawai ta yi ta zauna a bakin gado riƙe da waya a hannunta ta dafe kai, yayin da lokaci ɗaya ta ji wani sabon ɓacin rai yana taso mata. Wannan wani irin abu ne? Anya kuwa Faruk ya san darajarta? Ta ya za a ce komai baka isa ku yi shi kai da mijinka ba, sai an sako wani aboki a ciki? Gaskiya ta fara zargin ko dai Faruk bai da lissafi ne, ko kuma bai san inda yake masa ciwo ba. Ta yaya namijin ƙwarai zai yi wannan haukan? Me yasa Faruk dukan abin da zai yi wa matarsa ta sunna sai ya riƙa danganta shi da abokinsa? Wannan rayuwar aiko a ƙasashen Yahudawa ba taɓa ji an yi irin haka ba. Haka dai ta yi ta gwada wayarsa ya fa ƙirga tana jin sa akan waya. Daga ƙarshe ma da ta gwada sai wayar ta ki shiga, alamun babu network. Jin an fara kiran sallar la'asar ne ya sa ta haƙura ta ajiye wayar cike da takaici, ta miƙe ta shiga ban ɗaki, ta ɗauro alwala ta fito ta zura hijabinta ta tayar da sallah. Bayan ta idar ne ta cire hijabin jikinta ta ajiye, sannan ta ɗauki wayarta ta fice daga ɗakin ta nufi kicin. Makekin store ɗinsu ta buɗe wanda yake shaƙe da dukkan wani nau'in kayan abinci. Ta ɗan tsaya jim tana ɗan dube-dube, tunani take yi abin da ya kamata ta ɗora mai sauƙi wanda ba zai mata wuyar dahuwa ba. Kwalin taliya ta ɗauko ta buɗe, ta ɗauki guda ɗaya a ciki ta ɗora a gas ta zuba mai, ta markaɗa kayan miya a blender ta zuba. Bata ɗauki wani dogon lokaci ba ta gama haɗa jollof ɗin taliyar ta ji kayan miya da busasshen kifi. Sai tashin ƙamshi take yi. Saukewa ta yi ta kashe gas ɗin. Sannan ta ɗauko 'yar madaidaiciyar sabuwar kula mai kyau ta zuba wa Garba mai gadi nashi, sannan ta zuba nata a plate, ta ɗauki kular ta fito daga kicin ɗin. Lokaci ɗaya tana ware gyalen doguwar rigarta da ta ɗaura a kai. Ta yafa ta fice ta miƙa masa ta dawo, ta shiga ta ɗauko nata ta fito falo ta zauna ta fara ci a hankali tana kallon TV. Tas ta cinye taliyar nan ta sha ruwa ta yi hamdala, sannan ta tashi ta kai plate ɗin kicin ta haɗa da kayan da suka yi karin kumallo da safe ta wanke. Da ta gama ta goge kicin ɗin tas, sannan ta fito ta je ta kulle ƙofar falon da ki ta ciki don ba ta son Muhsin sake shigowa ya nemi takura mata. Cikin falon ta koma ta yi kwanciyarta akan doguwar kujera hankalinta a kwance. Ta ɗauki wayarta ta shiga gallery tana kallon hotunan bikinsu. Misalin ƙarfe 9:30 na dare, Jamila na zaune a falon su ta zabga uman tagumi, ta tsira wa guri ɗaya idanu wanda ga dukkan alamu wani tunani take yi. Tare da haka kafin ta tashi ta shige ɗakin baccin su ta cire kayan jikinta wanda suke tun na safe har lokacin bata canja ba. Zani ta ɗauka ta ɗaura ta nufi ban ɗaki da sauri-sauri ta watso ruwa, sannan ta ɗauro alwalar sallar isha'in da bata yi ba ta fito. Hijabi ta zira dandanan ta gabatar da sallah a gurguje. Ta yi dar kenan ta miƙe tana cire hijabin jikinta, Muhsin ya turo ƙofar ya shigo cikin ɗakin, bakinsa ɗauke da sallama ciki-ciki. Amsawa ta yi ba tare ta kalle shi ba ta wuce ta fita daga ɗakin. Taɓe bakinsa yayi yana binta da kallo kafin ya ajiye manyan ledojin da ya shigo da su ya soma ƙoƙarin rage kayan jikinsa. Bata jima sosai da fita ba ta dawo hannunta ɗauke da babban faranti da kuloli a kai ta ajiye a gabansa. Yana zaune a gefen gado bayan ya gama cire kayan jikinsa ya yi saura daga shi sai yar singlet da gajeren wando. Dagowa ya da kansa ya kalle ta kafin ya ɗauke kai lokaci ɗaya yana tamke fuskarsa ya ce, "Me wannan kika kawo min?" Dubansa ta yi sanin ta kalli farantin ta ce, "Abincinka ne mana." Sake ɗaure fuskarsa yayi yana watsa mata wani banzan kallo ya ce, "A haka kike tunanin zan iya cin abincinki? Dubi jikinki dan Allah." Ya faɗa lokaci ɗaya yana nuna jikinta sama da ƙasa ya ce, "Allah ya kiyaye na iya cin abincinki. Me ake da macen da bata iya tarairayar miji ba? Duba yadda kika tsaya a gabana sai ka ce wacce ta yi shirin dambe. Ke gaba ɗaya ko kunya ba kya ji, sai ki kama ƙirji ki tamke da zani ki tsaya a gaban miji sai ka ce wata 'yar ƙauye. Ke ko nauyin abin ma ba kya ji. Ki duba dan Allah, ko irin kwalliyar daren nan ma da mata suke yi wa mazajensu har yau baki iya ba. Ni wallahi sai yanzu ma nake da na sanin aurenki." Wani bakin ciki da takaici Jamila ta ji sun tokare mata makoshi, yayin da a zuciyarta kuwa take jin wani irin zafi da raɗaɗin maganganun da ya tsaya yana gaya mata. To wai menene laifinta? Ya Muhsin ke so ta yi da rayuwarta ne? Mutumin da ko ta yi masa kwalliyar ma yanzu ba wani kallon arziki take isarsa ba, ballantana ya yaba, kuma shine yake faɗin haka. Ita duka maganganunsa ma babu kalmar da ta fi mata ciwo ta tsaya mata a rai sai da ya ce wai ta tsaya a gabansa sai ka ce wacce ta yi shirin dambe. Katse mata tunanin ta yi da faɗin, "Don Allah ki kwashe tarkacenki a gabana ki fice min da su, saboda ba zan iya ci ba," ya faɗa yana tura farantin gabanta. Hakanan babu yadda ta iya ta duka ta ɗauke farantin ta fice da shi. Wata uwar harara ya bi ta da shi kafin a fili ya ce, "Haka kawai dama na shigo da ɓacin rai kuma kina so ki ƙara min da naki takaicin.
Sakowa ya daga kan gadon ya zauna a tsakiyar ɗakin, ya bararraje ya janyo ledojin da ya shigo da su ya buɗe guda ɗaya. Kaza ce dan kwaleliya a ciki da ta sha kayan miya baje-baje a kai, sai tururi take yi tana tashin kamshi, sai madarar Hollandia mai sanyi. Nan ya tankwashe kafafunsa ya saka hannu ya fara yago naman yana dannawa a bakinsa yana korawa da sassanyar madarar. A haka ta dawo cikin ɗakin ta same shi yana ciye-ciyensa hankali kwance ba tare da wata damuwar komai ba. Tsallake shi ta yi ita ma ba tare ta kalli inda yake ba, ta buɗe wardrobe ta zaro rigar baccinta, ta cire zanin jikinta ta saka. Kawai ta haye gada abinta ta yi kwanciyarta ta juya masa baya, sai da ya gama cinye kazar tsab ba tare da ya rage ko kwalle guda ba. Sai ɗan abin da ba a rasa ba, ya kuma ɗaga holandiyarsa shi ma ya shanye tas, sannan ya naɗe ƙasusuwan a leda ya tura can gefe, ya tashi ya shiga ban ɗaki ya wanko hannunsa ya zo ya haye gada ya kwanta. Tana jin sa ya kwanto kusa da ita, ta matsa da sauri ta bashi guri. Babu ko kunya ya ƙara matsawa ya janyo ta jikinsa ya kankame ta, ba tare da ɓata lokaci ba ya shiga shafar jikinta. Tana jin haka ita ma ta juyo, ta shige jikinsa ta shiga maida masa martani tana ƙara lafewa a cikin jikinsa. Dan murmushi kawai yayi yana kallanta, a ransa kuwa cewa yayi, jarababbiya kawai, ai dama na san ba za ki taɓa iya haƙuri ba sai kin biye min. Sai dai in ba a taɓo ki ba. Haka dai suka zage a wannan dare suka nuna wa junansu wata zazzafar soyayya wacce a lokaci guda ta yi nasarar gusar da dukkan wani fushi da jin haushin Jamila da Muhsin ke yi a zuciyarsa. Ya manta da komai ya shiga bata kulawa da duk ta kamata. A ɓangaren Fa'iza kuwa sai misalin ƙarfe 11 na dare sannan ya kwanta. Bayan ta yi shirin bacci ta kashe wutar ɗakin ta haye gado abinta ta yi kwanciyarta, amma sai mai gaba ɗaya bacci ya kaurace wa idanunta. Ta neme shi ta rasa, dan ji ta yi gadon ya mata wani irin faɗi, duk ta rasa me yake mata daɗi a cikin rayuwarta. Har ya kwance amma san bacci ya ki ɗaukar ta, sai faman juye-juye take yi tana wasu irin sake-sake a cikin zuciyarta, yayin da a gefe guda kuma take jin wata irin masifaffiyar kewar mijinta duk ta addabe ta, ta rasa sukuni, gashi ko'ina yayi shiru, sai duk ta ji komai ya tsaya mata. Rasa abin yi ta yi kawai sai ta jawo filo ta rungume a kirjinta, ta limshe idanta tana raya abubuwa da dama a zuciyarta. Tabbas dole ne ta yi kewar mijinta, domin sosai Faruk ya gwada mata tsantsar ƙauna da kulawa. Ga wata irin tarairaya da yake bata, kwanan su 4 kenan da aure, amma ita ji take a ranta tamkar sun shekara 4 ne da yin auren, sakamakon irin mugun sabon da ta yi da shi a cikin kwanaki 4 nan kacal. Ga wata soyayya mai garɗi da ya tafi ya barta da kewarta. Da haka tana wannan sake-saken har ta samu wani bacci mara daɗi ya yi nasarar ɗaukar ta. Su Muhsin sosai suka sha soyayyarsu suka more abinsu, don sai gab da asuba kafin suka sarara wa juna suka kwanta bacci makale da juna. Ba su suka tashi ba sai ƙarfe 7 na safe. A tare suka shiga ban ɗaki suka yi wanka a gurguje kafin suka ɗauro alwala suka fito. Bayan sun idar da sallah ne Jamila ta fice daga ɗakin zuwa kicin don ta ɗora musu abin karyawa. A ɓangaren Faiza kuwa tun ƙarfe 6 ta tashi bayan ta yi sallah ta ɗauko Alƙur'ani ta buɗe ta soma karantawa a bayyane cikin zazzakar muryarta mai daɗin sauraro. Ba ita ta dakata da karatun ba har sai da ƙarfe 7 ta buga, lokacin gari ya yi haske sosai har rana ta soma fitowa. Ko da ta dakata da karatun ba ta tashi a gurin ba, sai ta daɗe akan darduma tana addu'a Allah ya tsare mata mijinta ya bashi sa'a akan aikinsa. Kafin ta shafa ta rufe alƙur'anin ta ajiye, ta miƙe lokaci ɗaya tana duba agogon da ke manna a bangon ɗakin. Karfe 7 ne da rabi daidai ta gani, don haka kawai sai ta juya ba tare ta cire hijabin jikinta ba, ta fice daga ɗakin ta nufi kicin don ta ɗora musu abin karyawa. Dankali ta ɗiba daidai wanda ta san zai ishe su ita da Garba mai gadi, wanda don saboda shi ne yasa za ta ɗora abincin yanzu don kar ta shiga haƙƙinsa ta bar shi da yunwa. Zama ta yi a kicin ɗin ta fere dankalin tsaf, ta tsane shi a kwando, ta ɗauko kasko bayan ta kunna gas ta ɗora ta zuba mai ta fara soyawa. Sai da ta gama ta kwashe ɗan madaidaiciyar kula ta rufe, kana ta fasa kwai ta soya ta kwashe ta ɗora a kan dankalin. Sannan ta zuba ruwa a tukunya ta ɗora a electric, ta saka Lipton da suka numfari da na'ana'a. Babu daɗewa kuwa ya tafarfasa. Ta ɗauko plus mai kyau ta juye a ciki tsaf ta gama haɗa komai, ta ɗauki plate ta ɗibi dankalin da yawa ta zuba, sannan ta saka masa kwai a kai ta rufe, ta zuba masa ruwan shayin da ta haɗa masa mai kauri a jug, ta ɗauka ta fita ta kai masa, sannan ta juya ta dawo cikin gida. Kai tsaye bedroom ɗinsu ta nufa, ta tuɓe kayan jikinta, ta ɗaura balloon towel, ta faɗa ban ɗaki. Ta ɗauki kusan mintuna 30 a ciki tana wanka kafin ta fito, fatar jikinta sai ɗaukar ido take yi tana sheƙi da tashin ƙamshin sabulan da ta yi amfani da su masu tsada da saka fata laushi. Gaban madubi ta ƙarasa, ta janyo kujera ta zauna a kai, ta shiga goge ruwan jikinta tana kallon kanta a madubi. Mai kaɗai ta iya shafa wa jikinta sama-sama ba tare ta tsaya shafa ko hoda ba, ta miƙe.
Ta buɗe wardrobe ɗinsu inda kayanta suke a jere ras, ta zaro wata tamfa mai kyau ɗinkin riga da zani, ta saka ta ɗan fesa turare kaɗan a jikinta. Sannan ta murza man leɓe. Bata tsaya ɗaura ɗan kwali ba, kawai ta yafa shi a kanta kamar gyale. Saboda ta san wanda za ta yi kwalliyar ma domin sa baya nan, shi yasa bata wani zage ta tsantsara kamar yadda ta saba ba, tunda ta san babu mai yabawan idan ta yi. Wayar ta kawai ta ɗauka, ta zura bakin flat shoe mai kyau a kafarta, ta fice daga ɗakin. Sai da ta shiga kicin ta ɗauko abincinta, sannan ta dawo falon ta zauna ta soma ci lokaci ɗaya tana latsa wayarta. Cikin lokaci kankani ta lalubo lambar Faruk ta ratsa masa kira. Wayar ta shiga amma haka ta dinga ringin har ta katse ba ɗauka ba. Ba ta haƙura ba ta sake kira, nan ma har ta ƙaraci ringin ɗin ta gama bai ɗauka ba. Tsaki ta ja ta ajiye wayar kawai ta ci gaba da cin abincinta. Ta gama cin abincin kenan ta miƙe za ta kai plate ɗin da kofin kicin, wayar ta fara ƙara tana neman ɗauki. Ba tare da ta tsaya duba mai kiran nata ba, ta ɗaga da sauri lokaci ɗaya yana sauke ajiyar zuciya. Ta ce, har na ji zuciyata ta samu nutsuwa, fatan dai kana lafiya, ya aikin, ya kuma kewata? Din na san kayi kewata sosai kamar yadda ni ma na yi kewarka. Jiya kasa bacci na yi kwata-kwata, na yi ta juye-juye ina tunanin ka, sai da ƙyar na samu wani bacci mara daɗi ya ɗauke ni. Don Allah Habibi ka dawo, wallahi ji nake yi kamar na biyo ka, don gaskiya ina cikin shauƙi da muradin son kasancewa da gwarzon mijina. Ta faɗa a shagwabe tana ƙara maraicewa kamar yana gabanta. Jin shiru bai ce komai ba ne yasa ta tura baki cike da shagwaba tana faɗin, mijina kayi shiru ko kana aiki ne? Muhsin wanda gaba ɗaya ya gama daskarewa ya shagala sosai da jin zazzakar muryarta. Har wani ƙara mannewar yake a kunnensa don jin yake yi kamar kar ta daina magana ta ci gaba saboda wani irin daɗi da sanyin da yake ji a zuciyarsa. Habibi, ta faɗa tana kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Jinya da ta kira sunan Habibin da wani irin salo mai haɗi da shauƙi da alamun shagwaba a muryarta ya sa babu shiri ya dawo cikin hayyacinsa, ya aro jarumta da ƙyar cikin rawar murya ya ce, ba shi ba ne Fa'iza, Muhsin ne. Wani irin dam tare da ras ta ji ƙirjinta ya buga. Ta ɗauke wayar da sauri a kunnenta tana kallon nambar, sai a lokacin ne ta kula ba nambar Faruk ba ce, don wannan namba ce kawai babu suna a kai. To kenan Faruk ɗin ne ya bashi nambar ta ya kira ta? To yayi mata me idan ya kira ta, ko kuma ya ce mata me? Wai me yake damun Faruk ne haka? Me yake nufi ne da ita? Girgiza kanta ta yi cikin takaici tana ƙoƙarin katse wayar, ta jiyo muryarsa ta cikin wayar yana faɗin, dama ya ce ne na gaya miki ya shiga ruwa, ko da kin kira wayarsa ba za ki same shi ba. Idan ya fito zai kira ki. Take ta ji wani takaici da bakin ciki sun mamaye mata zuciya, wato ita take a matsayin matarsa bata isa ya kira ta ba, sai dai ya kira abokinsa ya bashi sako ya gaya mata, saboda bata da muhimmanci a rayuwarsa, har abokinsa ya fita daraja da mutunci a idanunsa. Ita da ya kamata a ce ya kira bai kira ta ba, kuma ita ta kira shi amma bai ɗauka ba, shine zai wani kira aboki har yana tura masa lambar ta ya kira ta. Lallai Faruk ya fara wuce tunaninta. To ko dai ta yi masa wani laifi ne wanda ita bata sani ba? Rasa wanda zai bata amsa ta yi, kawai ta yanke kiran tana hararar wayar kafin ta ja tsaki tana faɗin, munafiki kawai uban shishigi. Saboda haushi wayar ta kashe gaba ɗaya ta je fara kan kujera tana jin wani irin baƙin ciki na dabaibaye ta. Daga can ɓangaren Muhsin ko da ke zaune a ɗan madaidaicin ofis ɗinsa na kamfanin sadarwar da yake aiki, ɗauke wayar yayi shi ma daga kan kunnensa yana murmushi kafin a fili ya ce, lallai Faruk ya samu duniya. Wannan aiko a iya muryar ta kaɗai ta isa ta rikita lissafin mutum, balle kuma a kai ga babban. Sai kuma yi sauran kwaɓar kansa da faɗin, a shafa matar amini na ce ita, gaskiya na so na shafa'a da yawa. Ya ƙara shi maganar tare da bushewa da wata irin dariya, lallai ya yarda mata ma suna suka tara. Ashe akwai mata akwai kuma muna mata. Ji lokaci guda yadda so zauta shi da zazzakar muryarta mai daɗi duk ta gigita shi. Yau ya ƙara yarda a iya tsara kalamai da iya lafuzza masu daɗi da sanyaya zuciya ana gane cikakkun matan da suka san kansu kuma suka san muhimmancin miji a gare su. To shi idan haka ne ai maza ya rako duniya kenan, tunda a gidansa shi ba a masa irin wannan. Idan ya fito daga gida tun safe, Jamila ko bi ta kansa ma ba ta yi, balle ta kira shi don ta ji yaya yake ko kuma ta tambaye shi a aikin, har sai lokacin da ya tashi da gurin aiki ya koma gidan, sannan zai samu arzikin sanda zuwa. Shi ma ya san saboda kada yi korafi ne shi yasa take masa haka. Dai yayi ta wannan sake-saken a zuciyarsa yana zuba tsakin takaici da tsabar bakin cikin kasancewar Jamila a matsayin matarsa, saboda ya fara hasashen ita din mara ko matan ta yi, dan ba cikakkiyar macen da ya kamata miji yayi alfaharin samunta a matsayin matar aurensa bace. Tun daga wannan ranar kullum sai Muhsin ya kira ta a waya, amma tunda ta gane lambar sa bata Ƙara ɗauka ba, kuma hakan bai sa ya ƙyale ta ba, sai ma ƙara dagewa da yayi, babu dare babu rana, kullum sai ya kira. Don wata rana ma tun da sassafe yake kiranta, wani lokacin ma kiransa shi ke tada ita tun da asusu ba. Don ita yanzu gaba ɗaya lamarin nasa ya daina bata mamaki, ya koma bata tsoro. Gashi kullum sai ya zo gidan, saboda haka ta rufe ƙofar falon ta daina buɗewa. Sai in za ta miƙa wa Garba abincinsa ne take buɗewa, tana bashi. Idan ta dawo za ta sake rufewa ta yi zamanta a falo ta kunna kallo. Tana jin sa wani lokacin zai ta magana yana kwankwasa ƙofar, amma ta yi banza da shi ta ki buɗewa. Haka zai ta kiranta a waya tana kallo amma ta ki ɗauka, har ya gaji da tsayuwar ya juya ya wuce. Yanzu gaba ɗaya ya daina bata mamaki, ya koma bata tsoro, saboda ta ga abin nasa ba mai karewa ba ne. Don haka ta maka nambarsa a blacklist. Tun daga nan ta samu sauƙin nacin kiran da yake mata. Kudindine take a cikin lallausan bargo, ta daga kanta sama ta tsira wasilin ɗin ɗakin ta idanu tana tunani. Yau kwana 3 kenan da tafiyar Faruk, amma tun da ya tafi sau ɗaya kacal suka yi waya, kuma shi ma ba wata waya suka yi mai tsawo da shi ba. Dan tana magana ya katse wayar ya ce wai zai kira mu Hussein, kuma tun daga nan bai sake kiranta ba, kuma ita ma ko ta kira shi baya ɗagawa, duk ta rasa sukuni dan bata san abin da yake faruwa da shi ba. Tunda tun ranar da Muhsin ya ce mata ya shiga ruwa bata ƙara ji ko sanin halin da yake ciki ba. Gashi bata so ta kira Muhsin ɗin balle ya samu lasisin ci gaba da damunta, ya hana ta sukuni. Sosai abin ke damunta, amma haka nan ta daure saboda ba ta da yadda za ta yi. Tana masa addu'a Allah ya tsare mata shi yasa yana lafiya. A hankali ta juya tare da gyara kwanciyarta kafin ta daga kai tana duban agogon da ke ɗakin, ganin ƙarfe 12:40. Hakan yasa ta janye bargo daga jikinta ta tashi, ta zuro kafafuwanta ƙasa ta sako daga kan gadon ta nufi banɗaki. Bata jima a ciki ba ta ɗauro alwala ta fito, ta shimfiɗa darduma. Bayan ta zura hijabin sallar ta, ta daidaita tsayuwarta ta tada sallah. Tare da a sujjadar ƙarshe tana kai kukanta ga mai duka akan ya tsare mata mijinta, ya kiyaye mata shi a duk inda yake. Tare da ya zaune tana addu'a kafin ta tashi ta zare hijabin jikinta ta haye gado ta kwanta. Babu daɗewa wani bacci mai daɗi yayi awon gaba da ita. Shi ko Muhsin na zaune a tsakiyar falon su ya bararraje kafafu gabansa jere da kulolin abinci akan babban faranti. Yana naɗe hannun riga ya ɗauki cokali ya shiga ƙoƙarin buɗe kular, jikinsa har rawa yake yi saboda wata masifaffiyar yunwa da yake ji, don tun karin safe rabon da ya ci wani abu, bakinsa har wani ɗaci-ɗaci yake yi saboda yunwa. Ga wani hautsinawa da 'yan hanjinsa suke ta yi, har ji yake yi kamar zai yi amai. Gaba ɗaya ya gagara ya kai abincin bakinsa. A fusace ya yi jefa da cokalin hannunsa yana ƙwalla kiran Jamila, wacce fitowarta daga wanka kenan tana tsaye a gaban madubi za ta fara shafa mai. Ta jiyo muryarsa yana kwarara mata kira kamar zai ari baki. A su kwana ta fito tana gyara ɗaurin zanin da ke jikinta ta ce, "Lafiya kake min irin wannan kira?" Ta ƙara she maganar tare da tsayawa a gabansa, wani kallon banza ya watsa mata kafin ya tura mata kular abincin gabanta cikin ƙunar rai ya ce, "Wai ke Jamila wace irin mace ce? Me kuma kike nufi da ni? Kar fa ki ɗauke ni shashasha wanda ban san abin da nake yi ba. Ki sani ina fada hankali da tunani, ko kin ɗauka ne sakaran namiji ne wanda kullum zaki dinga yi min shirme a cikin gida in ƙyale ki? Me kika mai da ni?" Sakin baki kawai ta yi tana duban sa kafin ta kai dubanta kan kular da ya tura mata tana faɗin, "To ni kuma me na yi maka da zaka dinga faɗin wasu maganganu kamar wani bugagge?" Sake tsuke fuskar sa yayi yana watsa mata wani kaskantaccen kallo ya ce, "Wannan mai kama da kunkurin ne kike kira da bugagge ba ni ba. Yanzu ke a gidanku haka kika ku kullum mahaifiyarki tana dafa wa mahaifinki abinci, ko kuma ni rashin tarbiyya ce da tsabar rashin ganin kimata da kike yi yasa kike min haka? Amma in ban da tsabar rainin hankali da sanin ya kamata, ki rasa abin da zaki dinga dafa min kullum a gidana sai kuskus, saboda kin maida ni shashasha wanda bai san abin da yake yi ba. In nemo kuɗi na in siyo abinci na ajiye a cikin gidana, amma kike dafa min abin da kika san ina so, sai dai kullum ki kwashi wannan abin kamar tsaki ki dafa min ki ajiye min kamar wani maye, saboda kin raina min wayo kin maida ni wawa ban san abin da nake yi ba ko?" Daukar kulan abincin ta yi tana jujjuyawa a hannunta kafin ta ɗiba ta kai bakinta ta tauna ta haɗe. Lokaci ɗaya ta ɗago tana watsa masa hara ta ce, "To me abincin yayi da kake irin wannan kumfar bakin wai? Idan ci ne ba za ka yi ba, ai sai ka bar shi ka bar min kayana. Tunda ba matsa maka na yi akan dole sai ka ci abin da na girka ba, sai ka fita ka je can ka siyo kazarka da madara kamar yadda ka saba, ka zo ka ci abinka ka kwanta. Babu abin da zai damu Jamila tunda ba cikin ta ba ne, amma ba wai ka zo kana cika min kunnuwa da hayagaga kana faɗar min da gaba ba." Tana ƙara she maganar ta dangwarar da kular a gabansa, ta juya ta yi wucewarta ta bar shi a nan zaune sake da baki yana binta da kallo. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zama na amana aka so ga masoyan juna.